An yawaita yi min magana cewa watan Ramadan ɗin nan ba mu ba da wata fa'ida ba kamar yadda aka saba ba da a baya. Haka ne, wannan ya faru sakamakon Ramadanan ya kama mu muna umra kamar yadda kun riga kun sani. To wannan dalili ne, wallahi tabbas akwai abubuwa da na so a ba da na Ramadan ɗin, to amma a can ɗin ayyukan da ake da wato kai kawo bai sa an samu dama da za a hau a yi bidiyoyin da za a ba da wannan ba. To amma sai muka ga ga wata dama ta goman ƙarshe, bari a fitar da wani aiki wanda musamman na jalabi. Shi wannan suna na Allah Al-Mu'ɗi suna ne na neman jalabi, ma'ana neman alheri, neman kuɗi da shauran baye-baye na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan suna na Allah Mu'udi yana daga cikin sunayen Allah guda 99. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. To daga cikin sunayen nan nasa akwai Al-Mu'ti. Shi wannan suna Al-Mu'ti, kamar yadda na faɗa, ana neman arziki ne da shi, ana neman kuɗi da shi. Saboda haka akwai hanyoyi da dama wanda bayin Allah suke yin istikhdamin wannan suna don samun alhairai, wanda wasu ma sun wuce tunaninmu. Wani abun ya wuce tunaninmu, kawai sai dai kallo. Kuma da shi dai wannan sunan ne na Allah, to abun lamuni ne. Abun lamuni ne, Allah ya lamunce mana. Amma abun da ake da shi ɗin wallahi ya wuce duk yadda ake tunani. Amma dai muna roƙon Allah da harshen ƙanƙan da kai ya lamunce mana mu ma, mu ƙarasa can next level ɗin a cikin wannan sunan. Amma dai tabbas ana samun arziki, ana samun buɗi da shi. To shi sunan Allah Mu'uɗi, wato za a ga mimun 40 ne, ainun 70 ne a lissafi. Saboda haka ga 40 ga 70, za a ga 110 kenan ko? Ina ga haka zai zama 110. Saboda haka to ga ɓa shi kuma 9 kenan, kaga ya zama 119. Ga ya can a ƙarshe 10, ya zama 129. Da shi da Laɗifu da adadinsu ɗaya. Allah da iko. Saboda haka kaga shi Laɗifu Muɗi ne, Muɗi Laɗifu ne, kowanne adadinsu ɗaya. To ma'anar sunan shine mai bayarwa, mai bayarwa. To sai ka zo ka fake kake ya mai bayarwa, ya mai bayarwa, ya mai bayarwa, ya Allah fa kake ta mai wannan kiran, kake ta mai wannan kiran. Haɓawa tabaraka wa ta'ala, ai tuni zai an tayo ma abin da kake so. Tuni zai an tayo maka, dan ya ce ku a roƙe shi da su, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To yaya adadin da zaka ja? To adadin da zaka ja, zaka yi kwana 3 kana jan wannan adadin. Zaka yi alwala, kai nafila raka'a 2, kai istighfari 100, kai salati 100, kai la ilaha illa 100. Zaka iya 100 100, za kuma ka iya 10 10 ma. Istighfari 10, salati 10, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, sai la ilaha illallah kai 10. Idan kai to sai ka ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, sai ka faɗi wannan, sai ka ce labbaika ya Allah, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, labbaika ya Allah. To kawai sai ka fara ya muɗi, ya muɗi, ya muɗi, ya muɗi. Abinda za ka karanta, za ka karanta 5547, 5547. Za ka yi 7, sai ka yi 40, sai ka yi 500, sannan ka yi 5000. Kaga ta adadin ƙasa za ka fara zuwa sama kenan. To wannan za ka yi tsawon kwana 3. Idan kai kwana 3 za ka ga ya baka amhawi 16,641. To alhamdulillah, aiki ya kammala a kwana 3. Saboda haka sai.
Sai kai addu'a kafin ka ɗauka, za ka yi niyya dama ga abin da kake so, buɗi kake so ka samu. Domin wannan kwanaki ne 10 da daga sun wuce kuma kai da ka samu irin su sai shekara mai zuwa. To sai ka faɗa buɗi kake nema, kana neman alhairai, kana neman buɗi, ci gaba, nasara da abubuwa da aka sa gaba. To wannan insha Allah mumini ba zai ga kuskuren abin da ya nema ba. Ba zai gani ba. Allah kuma ya mana buɗe-buɗe na wannan sunan, ya hore mana tasrifin da yake cikinsa. Allahumma amin. Ma'assalam.